Allah gane da mu. Wannan kenan. A ƙarshen wannan huɗuba ina so in san mana da wani saƙo dangane da halin da muke ciki. Ku yi haƙuri, a nan muke haɗuwa da ku mu gaya muku abin da zai tsiratar da mu a rayuwar duniya da kuma rayuwar ta lahira. Ku yi haƙuri, ana yaƙar mu, ana faɗa da mu ta hanyar da aka sani da wanda ba a sani ba. Ku yi haƙuri, akwai yara matasa a cikinmu da ake tsammanta musu shekaru, wani sai shekara 70 a cikin ku nan gaba, wani 80 zai, wani 100, wani kuma bai wuce ya 10 ko 15 ba. Amma ku sani, rayuwarmu a ƙasarmu, inganta hukumarmu da gwamnatinmu tana da alaƙa da wayewarmu da sani ya kamata. Ku ‘yan uwa, kullum mun sha faɗa muna maimaitawa, ku kuke turowa, ku kuke magana cewa 'yan siyasa ƙazamai ne, 'yan siyasa ba su da amana, 'yan siyasa mayaudara ne, 'yan siyasa kaza ne. Duk zagi ya ƙare akan 'yan siyasa. 'Yan siyasan nan a cikinmu suke. 'Yan siyasan nan ba daga sama suka faɗo ba. Sai muka yi kuskure, masu addini a cikinmu, masu wayewa a cikinmu, sai suka ja gefe. Sai kawai su abin da suke jira a kafa gwamnati sai su yi zagi ko sai su yi suka, amma ba su yi tunanin haraka ba, ba su yi tunanin ya za su motsa su ma su shiga gwamnatin nan su samar da gyara ba. Yanzu duk taron mu a masallacin nan, shekara nawa muna huɗuba, muna wa'azi, iya ƙarfinmu da kaza, amma mu kasa tada ciyaman na local government a cikinmu da zai ci ya je ya ɗabbaga abin da muke faɗa mun barin nan, ba mu iyawa. Ba ma iya ɗaukan ɗaya a cikinmu mu tara masa kuɗi, mu sai masa fom na ɗan majalisa, mu yaɗa propaganda da za a zaɓe shi. Dufa ku masu zuwa sallan nan fa, ku aljihunku da wayoyinku fa, ku kuke talla 'yan siyasa da ƙuri'unku fa 'yan siyasan suke ci, kuma ku ake zuwa a mambaranku a zagi 'yan siyasan ku yi Allahu akbar. Sai malamai suka ce ku zaɓi mutanen kirki a cikin ku sa su a ciki, ba a hana ba. Gwamnati ba ta hana kowa ya shiga siyasa ba. Abun baƙin ciki shine duk lokacin da mutumin kirki a cikinmu ya fito ya ce bari ya gwada, wanda zai fara karya shi mu ne. That is our problem. Wanda zai fara karya shi mu ne. Mutumin kirki mai addini zai fito a nan Kano yana nema, insha Allah wani ɗan jihar Jigawa ko ɗan jihar Katsina ko ɗan jihar Kaduna ko ɗan jihar kaza daga can zai rinka turowa ta Facebook ɗinsa yana zagin wannan mutumin. Shi ba a jihar sama mutumin ya fito ba. Na rantse muku da Allah, duk inda mutumin kirki ya fito zai nemi siyasa a cikin mu, mu muke karya shi, muke zagin sa. Kuma mu ɗebe ƙuri'ar mu, mu je mu kai wa mutanen banzan da muke faɗa. Ba duka ne suka zama mutanen banza ba, wallahi akwai na kirki a cikin su. Ko ba ku haɗa kuɗi kuka sayo wa mutum kati ba, ba ku iya tara kuɗi kuka sayo wa mutum ainihin tiket da zai shiga ba, amma in ya shiga a lokacin za a nemi illarsa. Kullum malaman nan cewa suke a zaɓi mutumin kirki. Wai ina ake samun mutumin kirkin? Kuma waye mutumin kirkin? Akwai mutumin kirki da ya wuce mai addini? Yanzu musulmin Najeriya har yanzu ba ku waye ba, duk yawan ku kuna rabuwar kai, kuna fada da juna, kiristoci suna tozarta ku, suna wulakanta ku. Ku yi taro gaba ɗaya ku fidda matsayarku, kiristoci su fito dare ɗaya su ce ba za a yi ba, kuma ku za ku je ku ba su ƙuri'ar, ku za ku zaɓe su. Sun raina ku saboda ba ku da organization, ba ku da haɗin kai. In ɗan uwanku ya zo ku za ku zage shi. Na rantse da Allah, cikin 'yan majalisu da cikin sanatoci a Abuja da muke da su na federal, ba za ka iya irga adadin fastoci da fada-fada da rabar-rabaran ba. Wallahi ko yau sai da aka turo mini wani, na rantse da Allah, shiga ya yi ta kiristanci sosai, yana wa'azi da littafinsa da komai da komai. Wallahi wani yake cewa, "Malam, kaga wannan fa sanata ne, kuma zagin addini yake yi, kuma yana yada addininsa a cikin mutanensa, kuma ba mamaki da ƙuri'ar musulmi ya ci a jiharsa. Amma in mutumin kirki ya fito a cikin mu, mu muke zaginsa." Wallahi 'yan Najeriya ba ku taɓa samun nasara a siyasar ku matuƙar ba ku gyara wannan mummunan tunanin ba. Duk wanda iya da Ya ce ya ga zai iya yi, mai masa addu'a Allah ya sa alheri ne gare shi, kuma mu taimake shi. Da yaya za mu kawo gyaran in ba mu nemi ɗan uwanmu ya shiga ba? Sai wanda baka da iko akan shi. Yawa yawan 'yan siyasan nan da kuke gani fa, malaman kuma ba su yi su kira su a waya ba. Wallahi, wallahi, burin ne na banza kuɗin. Yawa yawan su da kuke ganin su, daga sanata, gwamna, wane ne, malaman ku da kuka sani shahararru ba sai su sa waya su kira su su amsa ba. Wallahi ba su isa ba. Akwai laifi don kun nemi dan uwanku kun kawo shi kun tura shi? Shikenan idan mutum ya fito siyasa sai a ta nemo kazantarsa cikin dan uwanmu fa. Kiristoci suna ta mana bala'i, mu muka taimake su. Aka ce mana mu zo mu yi gwamnatin da sunan musulunci, muka zo muka yi. Kiristoci suka fi mu cin moriyar gwamnatin, kuma sun shirya su za su sake samu, kuma mu ɗin ne dai za mu taimake su, saboda ba mu da wayo, ba mu da kishi. Duk inda aka cire musulmi to kirista za a sa, saboda sun yi planning, sun miƙa tsari. Ku je ku duba duk manyan kujeru, in an cire kafiri za a sa. An cire Ganduje, wa aka sa? An cire Badaru, wa aka sa? Sai in jera maka mutum barkatai, duk ba mu bane. Yanzu an zo an sa mana shugaban kula da harkar zaɓe INEC, maƙiyin addini, maƙiyin zaman lafiyar Najeriya, wanda ya rubuta takarda ta goyon bayan cewa musulmi suna kashe kiristoci a Najeriya, shafi wajen 80. Shine fa dalilin kawo mana hari da aka yi a jihar Sokoto, Amerika ta kawo mana hari. Shine fa dalilin gayyato Amerika ƙasar nan. Yanzu mu a matsayin mu musulmi yan arewa, duk mu yan ta'adda aka ɗauke mu. Wannan wanda ya wannan abun fa yana cikin gwamnatin, yana mulki. Karabkacab shari'a commission ta musulmi, malamai duk sun haɗu sun ce ba su yadda ba sai an cire wannan. Ai an cire wancan an sa wani, mun yi magana. An cire wancan an sa wani, mun yi magana. An cire musulmi a can an sa wannan, an cire wannan. Me yasa muke wannan? Saboda mai goyon bayan faɗa ne a Najeriya, ba zai mana adalci ba. Amma yadda ka san an yi rubutu a dusa, in ba sa'a kai ba sai an samu bara gurbi a cikinmu da za a saye su, zo su ma su shiga ɗakin su buɗe ƙungiyar su, su turo da maganganu saɓanin abin da aka faɗa. Kuma an samu wasu wai dattawan arewa, tsinannun arewa dai, marasa albarkar arewa dai, wanda ba su da kishi, ba ku da kishin kanku, dabbobi, ba ku da damuwa, ba ku tunanin mustaqbal ɗinku. Muna nan akan wannan ra'ayin. Yawan mu da ƙuri'ar mu ta kai dole sai an amsa mana abin da muke buƙata. In ba a yi ba kuma za a gani a ƙasa. Kawai abin da muke so, ku ba mu haɗin kai, kuma mun tabbatar za ku ba mu haɗin kai. Duk wanda zai kawo rashin zaman lafiya a ƙasar nan ya cutar da mu, wallahi ba mu goyi bayansa ba, wallahi ba za mu goyi bayansa ba. Ai abu tana hannunmu ko za mu yi iyayenmu bayan mun gaya wa Allah. Daka ƙarshen saƙon shine, don Allah ku nemi mutanen kirki shiga siyasan nan tun yanzu, ku taimaki yaranku masu tasowa, 'yan boko, masu addini, wayayyu, ku taimake su, ku yi haƙuri. Dole an shiga siyasa za a ga abin da ba a so, amma an shiga ne don a samar da gyara daidai gwargwado. Kar ku yaƙi 'yan uwanku. Gama garin mutum ɗan uwanka in ya shiga, kakkai faɗa da shi. Rabuwar jam'iyya ba faɗa ba ne. In waccan jam'iyyar ta ci, mu ne. In wannan ma ta ci, mu ne. In ba na yin waccan, kan na faɗa da ita. In ba na wannan, kan na yaƙe ta. Don duka 'yan uwanmu ne a ciki. Suna nan sun kafa nasu, suna nan suna shiri, ku kuma sun bar ku nakun da kuka kafa ko nakun da suke so su yi, an haɗa ku kuna yaƙa su, kuna zagin su, kuna cin mutuncinsu. In kuka karya su, to bar gurbin cikin kunde su za su zo. Wani ya shekara 20 yana Ingila da London, a can yake gidansa da iyalinsa gaba ɗaya, bai da mamata a Najeriya. Kawai sai ya tsallako, sai zo nemi gwamna a jiharsa, kuma wallahi sai ya ci malam.
Wallahi sai ci. Ka gane me nake nufi? Shekararsa 20, shekararsa 30, gaba ɗaya rayuwarsa a Ingila, Amerika, kaza yake rayuwa, bai san ma mai jiharsa take ciki ba. Amma tunda Najeriya ne, yana da hanya, zai zo kuma za a zaɓe shi, kuma zai zo in mulke ku. Har yanzu ba ku farka ba, har yanzu ba ku waye ba. Da haka zage-zagen da muke a social media, muna ɗauko aibun ƴan uwanmu muna faɗa, bai da kyau, kuma ba zai mana amfani ba. Me burinka dan ka sa aibun wani ka zage shi? Wani ya zo ya ce ni ba zan yi siyasa ba, ba na son siyasa, ban yarda da siyasa ba, ba kaza kaza ba, saboda kaza. Kuma daga baya ya zo ya canza ra'ayi zai yi. Ha, to me a ciki? Da haka ya fahimta, yanzu kuma ya fahimci sabanin haka. Yanzu ko fatawa fa, Imamu Malik sai ya bada fatawa, bayan shekara 10 sai ya canja ta. Malik fil qadim, Malik fil jadid. Imamu Shafi'i yana bada fatawa, in ya bada fatawa lokaci kaza sai ya canja. To balanta larurar rayuwar dan adam. Yanzu ni ɗin nan da yawa wallahi akwai hudubobin da na yi a nan gurin. A nan gurin ina tunawa lokacin Malam Jafar yana raye, yana ce mun, "Abdullah, ba haka za ka yi ba, ka yi zafi da yawa, kai kaza." Wallahi yanzu in kun bani dama ba zan yi wannan hudubar ba, saboda na zama cikakke, ba zan ce cikakke ba, mai hankali dai, na gane abubuwan da da ba gane ba. Akwai aibu ne dan mutum ya faɗi wani abu, daga baya ya zo ya ga saɓanin haka ya canja? Ba wani aibu a ciki, sai dai baka da ilimi, baka da karatu. A gwamnati ma ana shirya tsari, gwamnati da sanatoci da komai su yi tsari su ce kaza, kuma su zo su canja, balantana mutum ɗaya. Ku daina yi, ku daina girbe kanku yan arewa, ku daina cin mutuncin mutanen kirki yan arewa. Duk inda mutumin kirki ya fito, ba za mu daina gaya muku ba, ku je ku zaɓe shi. In ba ku yi ba, za ku ga da na sani. Kuma lallai dole ne sai mutanen kirki sun shiga wannan system ɗin. Dole sai mun raba aiki, wani soja, wani ɗan sanda, wani kasuwa, wani noma, wani masallaci wa'azi, wani kuma ba wa'azi zai je ba, zai je ne yana filin daga. In ba mu yi division of labor ba, inda za mu je, sai dai su ta kashe mu, suna illata mu, su bar mu muna zage-zage a mumbari ana Allahu akbar, ba abin da zai canja. Ku shiga ku gyara. Mu yi sallah. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.